Hello and welcome to Mabam Academy English in Hausa. In this video, we'll talk about conjunction. A conjunction is a joining word. Wato conjunction shi mahaɗi ne, yana haɗa kalma da kalma. Misali sun haɗa da and, or, but. Yusuf and Zainab are coming. A nan kalmar and ta haɗa Yusuf da Zainab, ita ce conjunction. Keep quiet or leave the class. Ka yi shiru ko ka bar ajin. A nan kalmar or ta tada mai ka yi shiru da kuma ka bar ajin. Wayannan su ne conjunction. Muna da su kala uku: coordinating, subordinating da correlative. Mai buƙata da akwai lesson a WhatsApp. Coordinating yana haɗa kalmomi guda biyu masu matsayi ɗaya. Su bakwai ne a Turanci: for, and, nor, but, or, yet da so. Ana kiransu fanboys. F shine for, A shine and da sauransu. Ali and Yusuf are good friends. Ali da Yusuf abokai ne na ƙwarai. A nan and shi ya haɗa mai Ali da Yusuf. Ali is Hausa but Yusuf is Kanuri. Ali Bahaushe ne amma Yusuf kuwa Kanuri ne. Wannan amma din shine coordinating conjunction. Call Ali or Yusuf. Ka kira Ali ko Yusuf. Ali did not come to my wedding, nor did Yusuf. Ali bai zo aurena ba, haka ma Yusuf bai zo ba. Her father is rich, yet she begs around. Mahaifinta mai kuɗi ne amma tana roko. I will do what she said, for she is my mother. Zan yi duk abin da ta ce saboda ita mahaifiyata ce. Wannan for yana nufin me? Sabida. A nan kuma aka ce she is my mother, so I will do what she said. Mahaifiyata ce ita, sabida haka zan yi duk abin da ta faɗa. Da for da so duk suna nufin me? Sabida. Subordinating kuwa yana da kalmomi ne wanda matsayinsu ba ɗaya ba. Ɗaya ya fi ɗaya ƙarfi. Zai iya dogaro da kansa. Ana kiransu dependent da independent clause. Independent zai iya tsayawa shi kaɗai, shi kuwa dependent ba zai iya zama shi kaɗai ba. Zan yi video na musamman akan dependent da independent clause. Misalansu su ne su although, because da sauransu. A taimaka da subscribe. Thank you. I lend you money because I trust you. Zan baka aron kuɗi saboda na yarda da kai. I'll go although I'm sick. Zan je duk da cewa bana jin daɗi. Although shine duk da cewa. I met your father while I was in Kano. Na da mahaifinka a lokacin da ina Kano. While shine a lokacin da.
He called me after I left Kano. Ya kira ni bayan na bar Kano. Wayannan su ne subordinating conjunction. I haven't heard from him since I left Kano. Ban ji daga gare shi ba tun da na bar Kano. Correlative kuwa yana amfani da kalmomi ne guda biyu. Misali, either or kalma biyu ne amma suna aiki ɗaya. Not only but also da sauransu. You can either take the book or the phone. Za ka iya ɗaukan littafin ko kuwa wayan. Baka zaɓi kenan. A nan either or su suka haɗa wannan littafin da wayan. You can neither take the book nor the phone. Nan ba baka zaɓi ba. Ba za ka ɗauki littafin ba, haka ma ba za ka ɗauki wayan ba. A farkon kuwa an baka zaɓi. Not only is she beautiful, but also very intelligent. Ba wai tana da kyau ba ne kawai, tana da ilimi. Wato ta haɗa kyau da ilimi duka. Both Musa and Isa are from Bauchi. Musa da Isa baki ɗayansu daga Bauchi suke. A nan both da and su suka haɗa Musa da Isa. You will do it whether you like it or not. Za ka yi ko da ka ƙi ko da ka so. A godiya gare ku, wannan su ne conjunction da kuma ire-irensu. A ziyarci Mabban Academy a YouTube domin sauran bidiyo da muka yi akan part of speech da tenses da sauransu. A kar a manta, wannan shine lokacin ka na farko zuwa wannan tashan, ka taimaka da subscribe. Godiya gare ku.